Gaskiyar magana akan saƙon da ake turowa na NIRSAL Non-Interest Loan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau zan yi bayani akan gaskiyar magana akan saƙon da ake turowa wanda ake cewa na NIRSAL Non-Interest Loan ne. Kamar dai yadda aka sani, NIRSAL Non-Interest Loan wato wani shiri ne da aka shirya shi domin ba matasa masu ƙananan sana'o'i da manya damar samun loan wanda babu interest, wato babu kuɗin ruwa a cikinsa. Wanda mutane da yawa sun nemi wannan tallafi na bashi, wasu daga ciki an yi approve ɗinsu, wasu kuma har yanzu ba a yi approve ɗinsu ba. To kasancewar rashin approve na wasu da aka yi shine yasa ake amfani da wannan damar ake turo da saƙo kamar yadda kuke ganin wannan saƙo kamar haka. Wanda wannan saƙo ana turo musu shi akan wayoyinsu, sannan saƙon yana zuwa da wannan alamar wannan NMFB ɗin nan, ana turo da saƙo daga wannan, wanda idan aka ga wannan saƙon hakan yana nuna kamar daga NIRSAL ne. To kafin na muku bayanin yadda abin yake shine, idan wannan zuwan ka ne na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin wasu su amfana. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. Wato duk wanda ya ga an turo masa wannan saƙo zai yi tunanin kamar daga NIRSAL ne, kamar yadda suke faɗa, za ka je ka yi updating na account ɗinka ko ka yi upgrading na account ɗinka, daga nan sai ka yi accepting na offer da za a baka. Wato saƙon yana nuna kamar dai an yi approve ɗinka a shi wannan loan ɗin da ka nema. Wanda duk wanda ya ga wannan saƙo, muddin bai ji bayanin ba ko kuma bai san yadda abin yake ba, to tabbas zai yi tunanin da gaske ne. Saboda haka ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe domin a fayyace maka yadda abin yake. Kamar yadda dai suka saba, wannan shine saƙon da suke turowa. To duka wanda ya kalli wannan saƙon turo masa, to kada ya tunanin daga su ne, ba daga su ba ne, kawai masu damfara ne da macuta suke haɗa irin wannan suke tura domin su ja hankalin mutane ta yadda za su ƙwaci wani abin a wajenka, ko su karɓi kuɗi, ko kuma su nemi wani abin dai a wajenka. Wanda idan kuka lura, wannan link ɗin da kuke gani to ba shine ainihin link na NIRSAL ba, amma dai yana kamantacceniya. Saboda haka wanda bai sani ba dole idan ya gani zai tunanin na NIRSAL ne, amma kuma tabbas ba shi ba ne. Da haka da zarar ka ga wannan saƙo, to kada ma ka shiga, ba daga su ba ne, domin su har yanzu ba su ma sanar da komai game da wai za su ƙara approve ko kuma za su turo wa mutane su je su yi update na kamar duka ba wannan sanarwa. Da haka in ka ga wannan saƙo, to tabbas ba daga su ba ne. Duk wanda ya gani kada ma ya bi ya saurari abin, ya rabu da su kawai. Sannan idan muka duba daga hoto na gaba, wannan shine cikin shafin wanda idan ka je kai upgrading na account ɗinka, to za su nuna maka wannan waje, wanda duka wannan waje yana kamantacceniya ne da shafi na NIRSAL ɗin da suke bayar da loan ɗin, wanda a nan za ka ga approve na kuma za ka ga adadin kuɗin da suke baka. Da baya wuce daga 400,000, daga 500,000 abin da ya ƙasa haka suke bayarwa. To tabbas in ka shiga shi wancan link ɗin na fake wanda nuna muku wannan kenan, in ka shiga to tabbas zai kawo ka wannan wuri, amma sai ka shigar da bayananka sannan zai kawo ka wannan wajen. Wanda wannan bayanan da ka shigar, to a nan kaga sun samu bayananka kenan. Dan da su kuma NIRSAL kun ga tunda ka riga da ka nema, babu buƙatar ce ka sake wani shigar da bayananka. Kun ga tun a nan za ku fahimci abin ba gaskiya ba ne. So idan suka nuna muku wannan, to mutum zai tunanin kamar da gaske ne, saboda ya ga kuɗi kusan 400,000 da wani abu. Da ƙasa kuma zai ga withdraw, wato kamar ka cire kuɗin daga nan zuwa account ɗinka kenan. Hakan zai ƙara jan hankalin mutum ta yadda zai tunanin da gaske ne. To duka wannan kada ya ruɗe ku, ba gaskiya ba ne. To inda gizo yake saƙa shine, da zarar kun yi next a nan ko kun danna withdraw, za ku ga ya kawo ku wannan waje. Wanda nan wurin yana maganar wai za ka tura ₦3,000 domin a biya, za ka tura ₦3,000 domin a samu a saki maka kuɗin naka ta yadda za ka samu wannan kuɗin kenan. To abin duba a nan shine, wanda zai baka bashi na 400,000 da wani abun ko 500,000, ta yaya zai karɓi 3,000 a wajenka? Su kuma NIRSAL kun san ba sa karɓan komai, saboda bashi za su baka, ba buƙatar su karɓi komai a wajenka. To kun ga kenan idan ka ga wannan tun a nan za ka san abin nan ba gaskiya ba ne. Yanzu idan kun duba daga nan, idan kuka shiga kuka je kuka yi upgrading account ɗinku, suka nuna muku wannan wajen kuɗin, kuka shiga withdraw, to daga nan za ku ga sun nuna muku wannan. Za su ce ku sa 4,000, wasu 3,000, wasu 2,000, haka dai suke faɗa, wanda za su ba ku account number, ga account number da za su ba ku da kuma wannan. Daga nan sai ku sa musu payment ɗin a nan, wato kamar screenshot ɗin ko kuma abin da yake nuna shaidar kun biya, receipt kenan, sai ku sa. Daga nan ku danna send. To kuna danna kenan an gama da ku, ba wani kuɗi da za su ba ku. Ku sani dukkanin wani wanda zai baka wani tallafi ko bashi kuma ya ce ka bashi kuɗi kaza, to ba gaskiya ba ne. Idan gwamnati ta shirya bayarwa, ba ta buƙatar wani ta karɓi wani kuɗi a wajenka. Dan da mutumin da zai baka 400,000, 3,000 ka a wajenka me za ta mar? 3,000 ko 4,000, babu abin da zai mar. To saboda haka wannan hotuna da kuka ga na nuna muku na wanda aka turo wa ne, aka shiga aka yi screenshot ne kuma muku ƙarin bayani akai domin a tabbatar da haka. Dukkan wanda ya ga wannan saƙo, to ba gaskiya ba ne.
Yanzu bari in nuna muku bambanci tsakanin link na shi NIRSAL ɗin na gaskiyar da kuma wanda ba na gaskiyar ba. To kamar yadda kuke gani, nan shine link ɗin, ga su guda biyu. Idan kun lura, wannan na farko, duk lokacin da kuka ga wannan link ɗin, to shine na NIRSAL. In kun lura, gashi za ku ga na yi muku alamar gold, wanda yana nuna na gaske ne. Wannan kuma idan kun shiga, idan kuka ga an turo muku saƙo yana ɗauke da wannan, ko kuma kun ci karo da link irin wannan, to tabbas wannan ba na gaskiya ba ne. Gashi za ku ga na yi muku wannan alamar cancel, kun ga ba gaskiya ba ne. Kun ga shi na NIRSAL ɗin gashi nan nmfbh.com.ng. Su kuma ne da aka sa NIB, ya aka sa loan, ya aka sa wannan kalmar na nan. Wannan shi ne yake rikita mutane ta yadda ba sa iya ganewa. Saboda haka idan ka ga wannan ba gaskiya ba ne. Shi yanzu wannan idan da za a danna kansa kamar haka, to za ku ga ya buɗe. Idan ya buɗe, zai buɗe shafi na NIRSAL, wanda shafi na NIRSAL ya yi wannan ya gama tantance ka sannan zai buɗe. Kuma shafin NIRSAL yanzu bai ma fiye buɗewa yanda ya kamata ba, saboda haka zai iya wahalar da kai kafin ma ya buɗe, ko ya dinga kai ya dinga zuwa baya yana dawo da kai. To haka dai shafin NIRSAL yake. Yawwa, yanzu kun ga mun yi sa'a ya buɗe. To wannan shine yanda kuke gani, shine shafin NIRSAL, wanda idan kuka zo kuka dudduba ko da sunan ne da sauran wajaje duka, za ku ga bayanai a kansu da sauran bashi da abubuwan da yake. Wato wannan shine shafin su na gaskiya kamar yadda kuke gani. Wanda idan muka koma da baya muka shiga wannan wanda shine na ƙaryar, muka danna kansa kamar haka, da haka bari mu danna shi ma. Idan muka danna kansa gashi kamar haka, to zai buɗe mana. Wanda shi ma kun ga wannan shine shafin na ƙaryar ba na gaskiyar ba. Amma kun ga idan kun lura suna kamanceceniya, dole sai ka sani sannan zaka bambance. Wanda dukkanin bayanansu idan kuka duba suna nuni ne da shi irin na NIRSAL ne, ba gaskiya ba ne. Amma shi idan kun shigo za ku ga sun ce akwai step guda uku. Na farko, ka yi upgrading account ɗinka, ka sake shigar da bayananka. Na biyu, sai ka yi login ka shiga cikin account ɗin naka, kuma ka yi generating, ka yi withdraw kenan. Na uku shine za ka je ka sa token da suka ƙarya dai kawai, ba sai na ƙarasa bayanin ba. Kawai in kun ga wannan, to ba gaskiya ba ne. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan saƙon da ake yawan turo wa mutane. Ana yawan turo wa mutane, mutane da yawa suna yawan yi min tambayoyi akan wannan saƙon. Shine na ga ya dace na yi bayani domin na ƙara wayarwa da mutane kai a kansa, saboda kada mutum ya je asarar kuɗinsa a banza a wofi. Allah ya sa mu dace. Na gode. Kada a manta a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu su amfana. Kamfanin Amir Data su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyo. Saboda haka ku shiga Google Play Store, ku rubuta Amir Data, za ku ga ya fito kamar haka, sai ku danna. Bayan kun danna, ku yi downloading. Daga nan sai ku yi rijista domin fara siyan data, airtime akan farashi mai sauƙi. Haka zalika suna sai da NEPA bill da kuma exam card. Na gode.